بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، ينقوى السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake haɗuwa, ko in ce barkanmu da haɗuwa a wannan safiya ta ranar Litini. Yau muna 3 ga watan Ramadan, hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 1446, wanda ya daidai da 3 ga watan 3 shekara ta 2025. Wannan shi ne darasinmu na farko na tafsiri tare da 'yan uwa mata a wannan makaranta ta Alfaruk Islamic Academy da ke nan unguwar Dosa, Kaduna. Bara mun yi tafsiri da ku na Suratul Jumu'a da Suratul Munafiqun. A wannan shekara, cikin taimakon Allah, insha Allahu ta'ala, za mu tashi ne a Suratul Taghabun. Kafin nan, ina da bayanai takaitattu da nake so in ja hankali na da naku a kansu. Na farko shine godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya kaddara mana muka riski wannan wata na Ramadan. Hakika akwai mutane da dama, ko a nan majalisin akwai wanda mun yi Ramadana da su wancan shekaran, amma a yanzu duk kusan mutum biyu ko uku duk sun rasu. Daga cikin abin da ya jinkirin fara tafsirin mu kaɗan a wannan safiyan, shi ma jana'iza muka yi na kusan mutane uku a lokaci guda ɗaya yanzu na a wannan unguwar tamu. To saboda haka ya kamata mu da Allah ya bamu aran numfashi da lokaci mu gode mishi akan wannan ni'imar. Sannan kuma mu sani abin da ya same su mu ma zai zo ya same mu sannu a hankali. Riban kowane mutum yana da alaƙa da yadda ya amfani da lokacinsa. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya yi rantsuwa da lokaci a dunkule, ya ce wal asr. Duk da malaman tafsiri sun ce mafi ingancin magana yana rantsuwa ne da lokacin sallar la'asar, wasu malaman kuma suka ce yana rantsuwa ne da zamani gaba ɗayansa. To amma kowanne aka ɗauka, rantsuwa ne Allah ya da abin da ya shafi lokaci. Sannan Allah ya zo ya rantsuwa da kuma ɓangarorin lokacin daban-daban. Ya ce wa duha, ya rantsuwa da lokacin hantsi. Wallaili idha as'asa, ya rantsuwa da dare. Sannan wal fajr, ya rantsuwa da lokacin sa ketowar alfijir. Dukkanin wannan yana so ya nuna mana cewa lokacin da ɗan adam ke amfani da shi a rayuwa shine jarin da Allah ya bashi ne ya ci ribar rayuwa ko akasin haka. So da haka ya kamata mu da Allah ya bamu dama na lokaci mu gode mishi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa akwai ni'imomi guda biyu da Allah ya ba ma mutane amma suna sakaci da su, shine dama na lokaci da kuma dama ta wadata. Abubuwa ne wanda in sun tafi ba lallai su dawo ba, musamman shi lokaci din. To da haka daga cikin godiyan Allah shine yin abin da Allah yake so. Duk wanda ya gode ma Allah akan ni'ima, Allah ya alƙawarin zai ƙara mishi. Ya faɗa cikin Surati Ibrahim, ya ce wa idh ta'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum. Surati Ibrahim ne ko? Allah ya ce lallai Ubangiji ya sanar yayye kuwa da cewa matuƙar za ku gode mishi to Allah zai ƙara muku. To wannan godiya ce ga Allah maɗaukin sarki da ya ƙaddara mana asalin wato isowa wannan lokacin. A shekaran jiya lokacin buɗe tafsirin maza mun yi ta'aziyyan wasu bayin Allah da muka rasa su a jihar mu ta Kaduna. Daga ciki akwai babban malaminmu Sheikh Ishaq Yunus Almadani, abokin ɗayan malaminmu Sheikh Ja'far Mahmud Adam, wanda dukkaninsu mun yi karatu a gabansu. Mun musu addu'a, a yanzu ma muna roƙon Allah ya gafarta musu. Akwai kuma wanda galibi duk Ramadana ba mu mantawa da shi, mukan masa addu'a ta musamman, Saboda Ramadana watan karɓar addu'a ne, shine Sheikh Muhammad Bello Ahmad Al'adamawi, Allah ya ji kansa da rahama, kyautata makwancinsa. Mun kuma yi addu'an neman lafiya ga malaminmu Sheikh Abdulwahab Abdallah, Imam Ahli Sunna, wanda ya kwanta asibiti, amma alhamdulillah yanzu yana samun sauƙi. Muna roƙo Allah ya ƙara mishi lafiya. Tun da wannan majalisi na mata ne, akwai mata da yawa su ma da muka rasa daga bara zuwa yanzu. Daga cikinsu akwai ɗalibarmu wanda ta sauka Alƙur'ani a hannunmu, kuma makwabciya ce ma ga wannan a makaranta. Gida ɗaya, biyu, gida na uku ta hagu daga inda nake, nan ne gidan da take. Salaha, an kwanta bacci da ita lafiya lau, amma washe gari aka yi jana'izarta. Akwai mutane da yawa waɗanda ba za mu iya tunano su, muna roƙon Allah ta'ala ya gafarta musu. Sannan abu na uku shine Annabi sallallahu alaihi wasallam duk lokacin da ya shiga watan Ramadana yakan rinka kyauta da taimako a rayuwar shi, irin kyautan da baya yi a sauran watanni. Da haka watan Ramadan wata ne da ya kamata a dage da taimakon al'umma, musamman masu rauni a cikin mutane. A jiya ko shekaran jiya na riski wani labari mai tada hankali wanda ba jiyau ba ne, kusan ganau ne ni a kansa. Akwai bayan Allahn da a wannan hali da muke ciki na Ramadan, wallahi aikawa suke makwabtansu, idan an jika kullu, wannan ruwan da ke saman kullu a taimaka musu da shi, shi suke dan sa siga ko wani abu su sha a matsayin farau-farau. Wasu kuma inda ake sana'an dan wake, in ruwan ya kauri ya taru ɗin nan, to nan sukan aika da robobinsu a taimaka musu, wannan ne abin da suke sha. Yan uwanmu ne musulmi waɗanda ko shakka babu mawadata daga cikinmu, lokaci ne na fito da dukiya a samu yardan Allah. Sannan kuma komin rashin ka kai ma ba za ka rasa abin da za ka iya taimaka ma wani da shi ba. Nana Aisha, Allah ya ƙara yadda a gare ta, wata rana Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shigo gida, sai take cewa da shi ta ga abun mamaki a rayuwanta. Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce, me ya faru? Ta ce mata ce ta shigo nan gidan da 'ya'yanta ƙanana guda biyu, dukansu tana ɗauke da su a hannunta. Ta ce mana na Aisha, don Allah ku taimaka mani da abin da zan ci. Nana Aisha radiyallahu anha ta ce na duba gidan nan gaba ɗaya mu ma ba abinci in ba dabino guda biyu ba, gidan annabin Allah. Amma duk da wannan rashi bai hana ta taimaki matan ba. Ta ce na ɗauko waɗannan dabinan guda biyu na miƙa ma wannan matan. Shine da ta bata sai ta raba, ta tsaga dabino ɗaya gida biyu, ta ba yarinya ɗaya, dukansu mata ne yara, ta ba ɗaya rabi, ta miƙa ma ɗayan rabi. Ta ɗaga ɗayan ita ma za ta ci, sai yaran suka riga ta cinyewa, suka fara kuka suna ƙoƙarin karɓar na hannunta. Nana Aisha ta ce wallahi sai ta haƙura da abin da za ta kai baki, ta ƙara tsaga wannan guda ɗayan gida biyu, ta raba ma yaran suka cinye, ta tashi ta tafi haka nan. Ta ce wannan abu ya ɗaure mun kai kuma ya tada min da hankali. Shine sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce da ita, kada ki baƙin ciki game da wannan matan, saboda duk mutumin da Allah ya bashi haihuwan 'ya'ya mata guda biyu, ya ɗauki nauyinsu har suka girma, aurar da su, to Allah ya yi alkawarin wannan mutumin ɗan aljanna ne ran alkiyama. To kun ga ashe wanda ya taimaki ɗan aljanna, shi ma Allah da aljanna zai je. Sau da haka mu buɗe ƙofan taimako ƙwarai da gaske a watan Ramadan, duk irin daman da Allah ya bamu. Kakki yadda Ramadan ya fita baki yi kyauta ko sadaka a cikinsa ba. Ana son mutum ya ƙure maneji wurin ciyar da dukiya a watan Ramadan. Babu asara inda za ki ƙarar da duk dukiyanki a watan Ramadan, wallahi za ki mamakin irin ni'iman da Allah zai miki ke kuma a rayuwanki. Ciyar wannan nau'i daban-daban, ko a ba mutum ɗanyen abinci in ɗanye zai fi masa amfani, kuma akwai ko a dafa iftar. Annabi sallallahu alaihi ce duk wanda ya ciyar da mai azumi abincin buɗe baki ya ci, to yana da ladan wanda ya azumin ba tare da shi an rage masa komai ba. To ka ko ga musamman ka ciyar da mutumin da ke tilawan Qur'ani, yake sadaka, yake kusanti zuwa ga Allah, ba ƙaramin abu ba ne. Abu na kusa da ƙarshe shine yawan ambatan Allah. Duk abin da zaki a watan Ramadan ya zamto kina da kalanda, saboda wannan watan da kuke gani yanzu gashi yau ana cewa 3, to wallahi yanzu kuma za ku ji ana yau kwana 3 da gama Ramadan. Kafin a yi wani yunkuri, kina ganin za ki shirya za ki kaza, yanzu nan za ki ji kawai labari Kuma abubuwa sun riga sun gabata kenan. To saboda haka, daga cikin mafi girman abin da za ki yi a watan Ramadan akwai ambatan Allah, saboda daga cikin dalilin wannan shine a watan aka saukar da Alkur'ani, kuma Alkur'ani shine mafi girman ambato. Allah ta'ala na cewa inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam a watan Ramadan yakan ambaci Allah sosai. Imamu Malik, Allah ya ƙara yadda a gare shi, idan Ramadan ya zo yana tsayar da duk wani karatu da yake yi, kawai ya koma karatun Alkur'ani. Saboda haka nan ki ƙoƙari ya zamto kina ambatan Allah da yawa, musamman a watan Ramadan. Duk mutumin da ke ambatan Allah da yawa, Allah yana son shi. Duk mutumin da Allah ya so shi kuma baya taɓewa a rayuwa. Sai abu na ƙarshe da zan yi magana a kai shine haƙuri. Watan Ramadana watan haƙuri ne. Idan ka koyi haƙuri daga nan, ana fatan za ka iya ɗogewa a kansa. Wanda ku je ma Allah da haƙuri, Allah ya alƙawarin aljanna ita ce makomansa saboda yawan ladansa. Innama yuwaffa sabiruna ajrahum bi ghairi hisabin. Allah ta'ala ce sanu dai zan cika ma masu haƙuri ladansu ne ba tare da ƙididdiga ba. Waɗannan su ne jan hankali da nake da shi takaitattu a gare ku a irin wannan lokaci. Sai abu na biyu shine tsarin yadda karatunmu zai gudana. Insha Allahu ta'ala za mu rinka fara wannan tafsiri ne abin da ya daga tsakanin ƙarfe 9:30 zuwa ƙarfe 10 na safiya. Sannan za mu rinka farawa kamar yadda muka yi a bara, za mu yi tafsirin Alkur'ani na tsawon wani lokaci muke wawaji? Minti 50 za mu yi tafsirin Ƙur'ani, sannan kuma minti 50 za mu yi karatun littafi. Littafin da za mu karanta a wannan shekaran shine Umdatul Mar'a. Ko mutuwa ba tana ba da notice. Alhamza, ahlan wa sahlan bikum. Za mu yi tafsiri insha Allah na minti 50, sannan kuma za mu karanta littafin Umdatul Mar'a na minti 50 na biyu. Littafin Umdatul Mar'a littafi ne da aka tace hadisai guda 100, dukkanin hadisan sun shafi mata ne, kuma dukkanin hadisan sun inganta. So da haka littafi ne da zai kai ki aljanna cikin sauƙi idan kika bi shi. Za ku ji bayanan da ke ciki. Mun taɓa yin dauran shi da ku a masallacin kan dutse a darussa guda bakwai ko takwas ko makamancin wannan. To amma gaskiya rekodin ɗinsa ya ɓace. Rekodin kuma yanzu ita ce rayuwarmu ta biyu, muna tattalin abin da in mun kwanta zai wakilce mu ne. So don haka nan shekaran 2022 na yi tafsiri a jihar Gombe. Mun faro littafin daga farko da mata. Mun yi darasi 18 ko? Mun yi darasi 18 da su daga farko. Muna kuma da shi na audio da bidiyonsa complete. Sannan kuma mun karanta hadisi guda 35 ko da shida daga cikin 100 ɗin da aka an yi 1/3 na littafin. Za mu ɗora daga inda muka tsaya ne a jihar Gombe daga wancan shekara 2022, saboda shi littafin ba dole ne sai ka san baya sannan za ka iya sanin gaba ba, za ka iya fahimtar shi duk inda aka fara karatun shi. Sannan kuma na biyu, tunda akwai audio, za ku iya bibiyan audio ku saurari karatukan da muka yi a baya insha Allahu ta'ala. Saboda haka za mu fara Suratul Tagabun a yau insha Allahu ta'ala. Za mu karanta abin da ya sawwaka daga ciki. Waɗannan nasihohi da gabatarwa da na yi za su shafi lokacin tafsiri ne. Minti 13 nan da ɗauka suna cikin lokuta na tafsiri insha Allahu ta'ala. Su za mu buɗe a yau da su da yaddan Allah. Na bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم يأتكم نبأ الذين كفروا
Daga farkon sura aka fara a karan kalla. Suratul Taghabun ko?
نعم.
Haka ne aramma?
يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير.
Allah subhanahu wa ta'ala ba da Bismillahir rahmanir rahim ya ce yusabbihu lillahi ma fi samawati wa ma fil ardi lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. Abin da yake cikin sammai da abin da yake cikin ƙasa Yana tasbihi ga Allah. Mulki nasa ne, kuma yabo ya tabbata a gare shi, kuma shine mai iko akan komai. Wannan sura, kamar da muka faɗa, ita ce Suratul Taghabun. Kamar yadda muka ji, sura ce wanda asalin wato ita ce ta 64 a jerin saukan surorin Alkur'ani, ma'ana a jerin ƙirgan surorin Alkur'ani. Idan muka faro muka ce daga Fatiha, Bakara, Ali Imran, za mu riski Suratul Taghabun ita ce sura ta 64. Sannan kuma ita ce sura ta wato 100 da sura wanda take as-sabi'atu ba'da al-mi'a fi tartibin nuzul, ita ce ta bakwai, 107 bayan sauka a jerin saukan surori. In ana kirgan adadi, ita ce ta 64. Idan ana maganan surorin da suka sauka daga wancan sai wancan, ita ta sauka a sura ta 107. Ta sauka bayan saukan Suratul Jumu'a, kafin a saukar da Suratul Saffi. Dukkansu dai da sabbaha da yusabbihu, haka Allah subhanahu wata'ala ya saukar da ita. Wannan ita ce Suratul Taghabun, wanda asalinta madaniya ce, in banda wasu ayoyi da ba su wuce guda uku ba na ƙarshenta aka ce makiya ne su. Da haka tunda ayoyin Madina sun yi rinjaye, sai aka saukar da aka rinjayar da cewa sura ce wanda take madaniya, ma'ana madaniya, ma'ana ta sauka bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hijira, ya koma zuwa garin Madina. Wannan sura ta sauka a cikin dangane da wasu mutane wanda suka musulunta, suka yi nufin su yi hijira daga garin Makka, sai matansu suka hana su, suka nuna musu talauci zai same ku, za a iya kashe ku, kamar yadda a cikin suran za mu zo mu ji wani a makamancin wannan. An karɓo daga Nuhas, ya fitar daga Abdullah ibn Abbas, Allah ya ƙara yadda a gare shi, ya ce Suratul Tagabun ta sauka ne a garin Makka kamar yadda muka faɗa, in banda ayoyin da suka zo a ƙarshe ƙarshen ta wanda sun sauka a cikin garin Madina. Auf bin Malik al-Ashja'i shine mutumin da ya kai kukan damuwansa zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa yaran na ɗauki mataki a kansu. Where is our prefect? SS1. Aus bin Malik, Malik bin Auf bin Malik al-Ashja'i, Allah ya ƙara yadda a gare shi, shi da mutumin da ya kai ma manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ƙara na cewa yayi nufin zai yi hijira, amma iyalansa sun masa ƙabe-ƙabe da rashin yadda na cewa ya bar garin Makka ya tafi Madina ya rayu tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Sai ya zo wannan shine dalilin saukan wannan sura da Allah subhanahu ta'ala ya saukar da ita. Abinda kuma suran take nufi a ciki, ma'ana manufan suran, babban abin da take nufatan mu da shi na farko shine tabbatar da tauhidi a cikin zukatan mutane, tabbatar da cewa mutane suna bauta ma Allah shi kadai kuma suna kaɗaita shi da bauta, sannan suna tsarkake Allah subhanahu wa ta'ala daga dukkan wani abin tarayya da ake haɗa masa. Kuma suran tana ƙarfafan alaƙa tsakanin Allah mahalicci da bayi waɗanda su ne abin halitta. Dukkanin waɗannan abubuwa da suke doron ƙasa, a cikin suran Allah zai nuna mu cewa suna tsarkake Allah Maɗaukakin sarki da dukkan abin da yake na kamala da kuma barin duk abin da yake na tawaya ne ga barin Allah subhanahu wa ta'ala. Da wannan yasa suran a farkonta ta zo da siffofi kusan guda huɗu daga cikin siffofin Allah subhanahu wa ta'ala, daga aya ta 1 zuwa ta 2, don ya nuna mana Allah ta'ala shine mai kamalan da ya cancanci a tsarkake shi kamar yadda ya bi kansa da haka. Sannan kuma Allah yana da siffofi waɗanda babu wanda ke da irinsu idan ba shi ba. Sannan a yanki na biyu na suran, daga aya ta 5 zuwa ta 6, Allah Maɗaukakin sarki a ciki zai yi maganan waɗanda suka bijire ma annabawa da manzanni da kuma irin sakamako da matakin da Allah ya ɗauka a kansu. Sannan daga aya ta 7 zuwa ta 11, don suran tana ɗauke ne da ayoyi guda 18, Allah subhanahu wata'ala zai bayani akan waɗanda suke ƙaryata tashin alkiyama. Za'amal ladina kafaru allan yub'athu. Allah zai bayani a kansu, sannan Allah ya maida martani mai tsanani a kansu tare da yin rantsuwa, babban rantsuwa, da cewa lallai abin da suke tsammani na cewa babu tashin kiyama ƙarya ne, tabbas za a tashi alkiyama.
Kuma za su ga ayyukansu, kuma za a yi musu sakamako a kai. Wannan shine daga cikin abubuwan da suran ta kunsa dangane da karkasuwan asalin wato ayoyinta. Kamar yadda malamai suka ce, ayoyinta na 12 da na 13 su kuma sun zo ne suna bayani akan duk wanda ke son tsira a wurin Allah a ranar alkiyama, to dole ne imani da Allah shi kadai, ya gaskata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya gaskata littattafan da Allah ya saukar da su, sannan kuma ya imani da cewa akwai tashi bayan mutuwa, akwai hisabi, shi da ƙididdigan ayyuka, sannan akwai sakamako, ma'ana akwai 'yan wuta ko kuma akwai 'yan aljanna. Sannan a ƙarshe sai Allah ta'ala ya gargaɗi dangane da wasu jarabawoyi da suke kewaye da mutane, su ne jarabawa na mata da ake aurensu, da 'ya'ya da ake haihuwansu, da dukiya da ake taskace su, domin su ni'ima ne amma kuma akwai jarabawa a cikinsu. Idan mutum bai yi da gaske ba, to lallai za su iya zamar da shi gabarin abin da Allah subhanahu wa ta'ala yake so akan haka. Don dama jarabawa mun sani nau'i biyu ne: akwai jarabawa na wahala, akwai jarabawa ta ni'ima. Wa nablukum bil khairi wa sharri, Allah ta'ala ce fitna, lallai za mu jarabe ku da abin da yake alkhairi ne. Wa ina malaman yaran nan suke ne? Da magana da magana, in na ƙara jin surutu wani yaro shi zan hukunta. Allah ta'ala ce za mu jarabe ku bil khairi, da alkhairi. Alkhairi shine suka ce almal, kamar dukiya, kamar lafiya da makamantansu. Wa sharri, da sharri, malaman tafsiri suka ce kamar rashin lafiya da talauci da makamantansu. Dukkaninsu dai Allah ta'ala ce fitna, jarabawa ce za mu yi muku. Wanda aka jarabe shi da ni'ima ana buƙata a ga godiya, ya ci jarabawa. Wanda aka jarabe shi da kishiyan haka ana buƙata a ga haƙuri, wannan shine wanda ya ci jarabawa. Wanda a ƙarshen suran kuma Allah subhanahu wata'ala daga aya ta 14 zuwa ta 18, Allah maɗaukakin sarki zai zo ya magana akan rufe suran da kira zuwa ga tsoron Allah gwargwadon ikon kowa. Fattaqullaha mastata'tum, kowa ya ji tsoron Allah gwargwadon daman da aka bashi, sannan kuma da sauraren Alƙur'ani da biyayya ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da shimfiɗa dukiya a bisa tafarkin Allah, domin wasu magabatanmu ta hanyar dukiya suka ƙara samun matsayi a wurin Allah bayan matsayin da suke da ita na farko wanda take mai girma, kamar Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu. Kaga dukiyarsa yana daga cikin dukiyan da musulunci ya amfana da ita, har manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce masahabbai, dukkaninku babu ɗaya daga cikinku face musulunci ya biya shi abin da ya masa, in ban da Sayyidina Abubakar, shi kaɗai ne wanda sai a ranar alkiyama Allah zai biya shi. Don haka nan wannan yana daga cikin abin da Allah zai kawo ƙarshe, shine ya nuna sadda mu mu kare kanmu daga tsananin rowa irin na zuciya da kuma rowa wanda take na ɗabi'a gaba ɗaya. Don haka nan dai wannan shine abin da wannan sura kusan ta kunsa a matsayin muƙaddimanta na abin da suke ciki. Saura abubuwa insha Allah ku za mu ji a cikin sura. Aya ta farko da aka karanta, Allah ta'ala da ya ce yusabbihu lillahi ma fi samawati wa ma fil ardi lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. Abin da yake cikin sama da ƙasa yana tsarkake Allah subhanahu wa ta'ala, har zuwa ƙarshen fassarar da muka ji. Malamai suka ce wannan sura, Suratul Taghabun, sura ce wanda ta ƙunshi tsarkake Allah subhanahu wa ta'ala da lafazi wanda yake mudari'i. A baya mun karanta sabbaha lillahi, wannan kaga ya zo ne da siga wanda yake madi, ya riga ya gabata, ma'ana tun kafin zuwan ɗan adam ana tsarkake Allah, shine ma'anan sabbaha lillahi. Mala'iku suna yi, sannan kafin zuwan ku kuma al'umman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, al'ummomin da suka gabata sun tsarkake Allah, ya sa suka samu mene? Rahaman Allah. Nan kuma ya zo yusabbihu dan ya nuna maka za a ci gaba da yi, da muna nan da bamu nan za a ci gaba, kuma ci gaban nan shine alaman nasara da rahama da Allah subhanahu wa ta'ala zai yi ma bawa. Wannan shine ke nuni akan za a yi ta jaddada tasbihi ga Allah, kuma za a ci gaba da yi masa a dukkanin duniya baki ɗaya. Wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum. Hatta duwatsu da kake gani suna ma Allah tasbihi, tsuntsaye suna ma Allah tasbihi, sai dai mu ba ma iya gane Ya nasu tasbihin yake? Har annabi sallallahu alaihi wasallam yake sanar da mu wani ɓangare na nau'in tasbihin su, yace idan mun ji kukan zakara, mu roƙi Allah gafara da rahama, mu yi addu'a, saboda zakara yana ganin mala'ikun rahama ne. Yace idan kuma ka ji kukan kare ko jaki, ka nemi tsarin Allah, domin su shaiɗan suke gani. To wannan suran da ta zo ta fara da asalin wato iyakance tabbatar da cewa akwai tattara mutane a ranar alkiyama. Tsarkake Allah nan ya ƙunshi tara mutane da za a yi a ranar alkiyama. Shine abin da wani ɓangare yake cewa sabbaha lillahi, an tsarkake Allah tun kafin yau, kuma ma'ana wasu sun gama kuma suna jiran sakamakonsu a ranar alkiyama. Sannan kuma daga cikin manufar da Allah ta'ala ya sa ya haka mafi girma na wannan faɗin tasbihin shine ya lalata dukkan shirka, duk wata shirka. Allah ya tsarkaka daga a jingina masa ɗa kamar yadda Kiristoci suke yi, kada yadda Yahudawa suke, wa qalatil yahudu Uzairu ibnullahi wa qalatil nasara Uzair masih ibnullahi. Ko Yahudawa sun ce Uzairu dan Allah ne, Kiristoci sun ce Yesu Almasihu dan Allah ne. Duk Allah ya zo ya rusa. Suka ce akwai uku kasuwa, Trinity ko, the Father, the Son and the Holy Spirit. Allah ta'ala ce wala taqulu thalatha, da ɗai kada ku ce akwai Trinity. Allah bai haifa ba, ba haife shi ba, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. So dan haka wannan tsarkakewa da Allah yi yana nuna ɓata duk wani shirka da za a jingina ma Allah. Sannan na biyu, Allah kuma yake fuskanta, yake fito na fito da wanda suke ƙaryata za a tashi alkiyama. Sannan ya yi raddi akan wanda suka ƙaryata manzanninsa da Alƙur'ani wanda shi Allah ya saukar da shi. Wannan kuma su ne hanyoyi guda uku da ɗan adam yake ɓacewa: ko ya ƙaryata Allah kansa ya jingina masa wani, ko ya ƙaryata tashin alkiyama, ko ya ƙaryata manzanni. Duk wanda kaga ya tafi wuta, to ɗaya daga cikin hanyoyi ukun nan suna daga cikin dalilan da za su ja masa shiga wuta. Ko mutum ya zamto yana da matsala da Allah ta babin bauta, ko ya zamto mutum ya ƙaryata tashin alkiyama, ko mutum ya ƙaryata wato manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ko saƙon da ya zo da shi, ko saba ma abin da ya zo da shi da gangan. Allah ta'ala ke cewa falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitna aw yusibahum adhabun alim. Lallai su ji tsoro waɗanda suke saba ma umarnin Allah ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, cewa da sannu wata fitina za ta zo ta same su a duniya ko kuma azaba mai raɗaɗi a ranar alkiyama. Al-Imam Ibn Kathir ya ce fitinan nan a duniya ita ce bid'a. Mutum zai ɗora ya ta yin abin da Allah bai sa shi ba, kuma yana ganin addini yake yi. Wanda yake yin daidai din kuma yana ganin shine batacce. To wannan kaga ba karamar fitina ba ce ƙwarai da gaske. To yayin da manzo Allah subhanahu wata'ala ya faɗi wannan, sai zamana cewa a cikin suran ba za a gama ta ba har sai Allah ya siffanta kansa da siffofi guda 11. Dukkanin waɗannan siffofi suna tsarkake Allah, suna ruguza wanda yake kishiyantan Allah akan wannan siffa ɗin, kamar yadda ayoyi hudun su na ayoyin suran huɗu na farko suka zo suke magana akan wasu siffofi guda 10, wanda wannan aya da muka karanta a yanzu ita ta ƙunshi guda uku. Na farko ta ƙunshi almulk. Allah yana da mulki, duk abin da ke duniya na Allah ne, kuma sai yanda Allah ya ga dama yake yi da shi, kuma ba wanda ya ya hana shi yanda ya so ya yi da abu, sannan kuma yanda ya so haka zai faru. To shi yasa sai ya ce lahul mulk, ya fara da wannan dan ka san ba wanda ya isa. Kenan idan kana son zaman lafiya, to ka miƙa al'amuranka gare shi, shi ya gudanar maka, shine zaman lafiyarka. Sannan kuma ya siffanta kansa da alhamdu, ma'ana duk wata ni'ima da kake nema tana wurin shi, dan shi ake gode ma. Kuma duk ni'iman da wani zai maka a duniya, kafin ya maka Allah ya yi maka wanda ya fi wanda ɗan adam ya maka. Misali, ka kalli ni'imar lafiya ka gani, ba wanda zai iya baka lafiya in ba Allah ba, ba wanda zai baka iskan da zaka shaƙa in ba Allah ba. Ya baka ruwa daga sama saboda yanayi ya daidai da jikinka ka samu lafiya, ya fitar maka da tsirrai ka ci daɗi, kuma dabbobinku su ji daɗi, mata'an lakum wali an'amikum. Kai da Allah ya zo gaba ɗaya ce ma idan za a ƙirga duk ni'imominsa ba za a iya ƙarar da su ba, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. To waɗannan su ne abubuwan da Allah ta'ala ya nuni zuwa gare su. Sannan kuma a cikin sai ya ambaci abin da ya shafi Halittan bayi bayi. Dan ya ce huwa alladhi khalaqakum faminkum kafirun, kamar yadda za mu ji a gaba, ya ce wa minkum mu'min. Sannan kuma a gaba zai faɗi inda kowa zai koma daga cikin waɗannan bayin bayan an kammala rayuwa a nan gidan duniya. Don haka dai wannan aya idan mun kalla, na farko Allah ya tsarkake duk wani shirka da datti gabarinsa. Kenan duk wanda ke so ya samu abin da ke wurin Allah lami lafiya, faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan saliha wala yushrik bi ibadati rabbih ahada. Kada mutum ya hada Allah da kowa, kowane ne shi a wurin bauta. Ina ga wannan abin naku ya ɗauke ko? Na'am. So wannan shine abu na farko da za mu fahimta a ayan, tabbatar ma Allah da tauhidi da kore masa shirka. Sannan kuma na biyu, tabbatar da cikakken mulki a gare shi, sakakken mulki na yadda duk abin da ya so shi yake faruwa. Sannan na uku shine mu gode masa saboda asalin wato ni'imomin da ya mana, kuma in mun gode zai ƙari a kai. Na huɗu da Allah ta'ala ce huwa ala kulli shay'in qadir, kuma Allah shine mai iko akan komai. Wannan iko, iko ne da za mu yadda cewa tattaro komai da komai, irin ikon da ba wanda ya isa ya kamanta irinsa a cikin abin halitta. Duk cikin mutane ba wanda ke da irin ikon da Allah yake da shi. Iko na ɗan adam yana da iyaka, ikon Allah subhanahu wata'ala shi kuma ba shi da iyaka. Don wannan sai tabbatar mana da cewa mu miƙa komai zuwa ga Allah, mu yarda shi ne mai yi. Idan mun tashi nema kuma mu nema a wurin shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce idan sta'anta fasta'in billahi. Idan zaka nemi taimako to ka fara taimako ne da Allah, ka fara neman taimako da Allah subhanahu wata'ala. Ka nemi Allah ya taimake ka, don in ya taimake ka shine wanda zai baka damar da kai kanka baka san ta yadda damar za ta zo ba. Daga cikin hikimarsa mun gani tun kafin zuwan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Annabi Musa alaihi salam, Fir'auna ya yi ta cutar da mutane saboda ya kashe Annabi Musa. Amma a ƙarshe me ya faru? Arzikin Annabi Musa ta gidan Fir'auna ya fito. Ƙarshe duk mulkin Fir'auna sai da ya koma hannun Annabi Musa har da ƙari a kansa. To ashe idan ko haka ne, sai ɗan adam ya natsu akan cewa idan Allah subhanahu wata'ala ya ƙaddara abu, to ba wanda zai iya tada wannan abu. Ina fata mun gane. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inda duk waɗanda suke doron ƙasa za su taru a kansu amfanar da kai akan wani abun da Allah bai rubuta rabanka ba ne, ya ce ba za su iya ba. Haka nan da duk za su taru akan su cutar da kai, ba za su iya ba in dai ba Allah ya nufin ka da cutuwan ba. Yanzu a ce sai an azarta mutum, sai a tara masa kuɗi, shi kuma Allah sai ce kwanta rashin lafiya. Wannan tarin kuɗin zai masa amfani? Ba zai amfane shi ba. To yanzu wani ya ce ba ka isa ba, ba za a yi ba, ba dai kai ba, sai Allah ce kai kuma kwanta ka mutu, shi ya taho. Akwai wanda ya sai ce ba zai mutu ba. Walan yu'akhkhira Allahu nafsan idza jaa ajaluha. Saboda haka babu dalilin da zai sa mutum ya saba mu Allah saboda neman wani abu na duniya. Ka nema a wurin Allah, fabtagu inda Allahi rizq ko fa'buduhu washkuru lahu. Idan mutum ya yadda da wannan kaddara Allah ne ke yi kuma yana da iko, to mutum zai zauna lafiya. Waɗanda za mu ji a gaba da za su kafirta, za su ƙaryata tashin alkiyama, da suna da hankali mai kyau ba za su ƙaryata zuwan alkiyama ba. Saboda da suna da lafiyayyen hankali, da sun tambayi kansu wa ya halicci sama, dole za su nemo amsa akwai wanda ya yi ta. Da za su tambayi kansu wa ya halicci ƙasa, dole za su nemo amsan wanda ya yi ta. Kai da za su tambayi kansu wai lokacin da suke bacci ina ransu yake, dole su yadda yana wurin Allah. Bacci ƙaramin mutuwa ne, ƙanin mutuwa ne, haka Allah ta'ala ya faɗa. Allahu alladhi yatawaffal anfusu ne ko anfusa? Anfusa ne? Na'am. Allahu alladhi yatawaffal anfusa hina mautiha ko wallati lam tamut fi manamiha wa yursilu al-ukhra ita ma wa yursilu al-ukhra fayumsiku allati qada alaiha al-maut wa yursilu al-ukhra ila ajalin musamma. Allah ta'ala ya ce shi yake karɓar rayukan mutane a lokacin da suka kwanta bacci. Idan ya karɓi rayukan wasu, Allah zai dawo musu da ran, za su tashi zuwa su ma lokacin da ya kaddara musu mutuwa ta gaba ɗaya. Wasu kuma zai amshi rayuwan gaba ɗaya, ba za su tashi daga baccin ba. Irin wannan sun faru sun fa a ƙirga. To don haka nan yadda da Allah yana da wannan ikon, ya kamata ɗan adam ya yadda cewan akwai Allah kuma Allah zai tashi alkiyama.
Shi yasa aya ta gaba sai Allah zai faɗa ma ɗan adam yadda ya halicce shi saboda ya gaskata wannan abin da muka yi bayani a kai. Me Allah ya ce?
هو الذي خلقكم فمنكم كافر ومنكم مؤمن والله بما تعملون بصير.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce huwa alladhi khalaqakum, Allah shine wanda ya halicce ku, ai ayyuhan nas, ya ku mutane, kuma ya halicce ku ne da kaddarawansa, sannan ya muku guziri na hankali wanda da wannan hankalin ne Allah ya taimake ku kuke gane bata da shari'a. Ina fata mun gane. Sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akwai waɗanda daga cikinsu suke bauta ma dabino, ba kuma itacen dabinan ba, a'a, dabinan suke mulmulawa su mai da shi shef ɗin gunki sai su rinka bauta mishi. Wani daga cikin sahabbai bayan ya musulunta ya ce kai, aka ga yana dariya, aka ce me yasa ka dariya? Ce kai, mun gode ma Allah. Aka ce me ya faru? Ya ce wato da lokacin da muke jahiliya sai in kirkira dabino na da kaina in masa sujada da gunki na in kirkira shi da dabino. Ya ce in rana ta take na nemi abinci na rasa, sai in zo in ba shi haƙuri in ce ya Allah ya haƙuri, zan cinye hannunka, gobe zan maka wani. Ya ce sai in ci wannan Allah na in cinye, daga bisani sake mulmula wani. Ya ce na yi mamakin wai tun a lokacin ni da ban gane akwai wani Allah wanda ba shi ba. To kaga wannan hankali kansa yana nuna ma mutum shari'a. Wani kuma shi da ɗan uwansa ya musulunta, shi kuma gunki yake bauta ma, sai ɗan uwan ya zo sai ya ɗauki gunkin sai ya je yadda shi a bola. In ya dawo sai ya ta bala'i, wa ya kai mishi Allah shi bola? Ya ta zage-zage, ya ɗauko Allah ya wanke mai da shi ya ci gaba da masa sujada. Gobe in ya fita ɗan uwan ya mame shi ya ɗauka je sake jefa shi a bola. Kai ran nan da ya dawo sai ya je bolan sai ya ga an haɗa gunkin da mushen kare an ɗaure shi. Ya faɗa, ya zage-zage, ya gama, sai ya wanke gunkin sai ya ce to gaskiya daga yau ka kare kanka ya Allah. Ya ce ka kare kanka, ga takobi nan duk wanda ya zo kai masa barna. Aiko yana zo ya ƙara ganin shi a juji ya ce to gaskiya baka cancanci ka zama Allah ba, ni na gaji da wahala da kai. To kaga wannan amfanin hankali kenan, da shi ake sanin bata daga shari'a, a gane bata daga shari'a. Ko wa hadainahu najdain, inna khalaqnal insana min nutfatin amshajin nabtalihi waja'alnahu inna hadainahu sabila ko imma shakiran wa imma kafura. To wannan kuma da hankali ake gane manzo da abin da aka aiko manzon da shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam masu lafiyayyen hankali tun a karan farko suka yi imani da shi, irin suna na Khadija, irin su Sayyidina Abubakar, irin su Talha bin Ubaidillah. Tun da ya zo da saƙo suka gane cewa tabbas wannan mutumin ba zai zo da abin da ba shi kenan ba, saboda sun san nunan hankalinsa, kuma su ma suna da hankali, suna gane masu shi. To da wani hankali ne kuma mutum ke iya gane abin da Allah ya saukar masa na Alƙur'ani ya bi shi. Saboda ga dai Ƙur'ani nan, ba littafin da ya haɗa duk duniya suka zama bai ɗaya sai Alƙur'ani. Shine littafin da bai bambance baƙi daga fari ba, bai bambance wanda yake mai yare kaza da yare kaza ba. Za ka yi mamakin littafin Allah, musamman idan ka tafi Ka'aba, ka je harami inda ake dandazo ake ɗawafi. Ni dai akwai wasu mutane 'yan wuraren Asian nan, in suna magana ihu kawai nake ji, fiu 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 fiu, ban jin alaman kafin ko kafin, kawai wani abu mai kamar tsuwa suke, kuma duk suna gane yaransu. Wani malamin mu ya ce da suka yi karatu a Misra, shi kuma malamin sa ya ce wai me ya samu Hausa ne? Ya ce me ya faru? Ya ce Hausa kaka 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 kawai muke ji, kafin ya yawa a Hausanku, kamar ana harbi. Yanzu wannan maganar da muke shi yana ta ji kawai zai ji jin kaka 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 kaka, wai haka muke magana. To amma tare da duk wannan bambancin sai gashi littafin Allah ya zo ya haɗa mu. Fatihan da muke karantawa nan ita ake karantawa a China, ita ake karantawa a Amurka, ita ake karantawa a Misra, ita ake karantawa a ina. Kuma duk inda kai kuskure yaro ɗan shekara 7 sai ya gyara maka daga wata ƙasa da bai sani ba. To kaga wannan hankali zai nuna maka cewa dukkan wanda ya iya tattara mutane irin wannan, to lalle ko shakka babu a Allah subhanahu wata'ala gaskiya ne, kuma littafin Allah gaskiya ne. Akwai abubuwan da aka fassara waɗannan ayoyi da su dangane da abin da ya shafi hadisai. Daga ciki akwai hadisin da aka ruwaito daga Nana Aisha, Allah ya ƙara yadda a gare ta, take cewa lallai Allah subhanahu wata'ala ya halicci Aljanna kuma ya halicci waɗanda suka dace da ita. Ya Allah ka sa mu a cikinsu. Shi yasa da ciki da ya ce huwa alladhi khalaqakum faminkum kafirun, akwai wanda yake mai butulci ne. Alkufru shine butulci. In aka ce butulci shine a ba mutum duk ni'iman da ya kamata ya biyayya sai ya ƙi yin biyayya. Kun fahimci magana? Duk abin da za a ma mutum dan ya da'a, kawai sai ya zo ya ƙaryata wannan kyautatawan ya kuma ƙi yin godiya a kansa. To wannan shine kafirci. Allah ta'ala shi ya samar da mu daga rashi, shi ya azabta mu da ni'imansa, sannan in ya ce a yi aka ƙi, to an yi masa kafirci. Shine abin da Allah subhanahu ta'ala yake nufi a nan. To kuma wannan kafircin Allah ya riga ya san su wane ne za su yi shi tun kafin ya halicci mutane. Sannan ya halicci imani, ya ce wa minkum mu'min, akwai muminai. Allah ya san wanda za su yi imani da shi tun kafin ma ya halicci duniya. To shine na Aisha radiyallahu anha a hadisin Imam Muslim, hadisi na 2662, take cewa Allah maɗaukakin sarki ya halicci aljanna kuma ya tanada ma aljanna ma'abotanta. Wawaji kana tami ko? Ya tanada mata ma'abotanta da suka dace da ita. Allah ka sa mu ne. Sannan kuma Allah ya halicce a wuta, ko da ta ce ya tanada mata mazauna cikinta tun suna tsatsan iyayensu, tun suna tsatsansu, tun kafin su zama ɗigon maniyi, Allah ya san cewa su 'yan aljanna ne. Allah ka sa mu ne su. Sannan kuma Allah ya halicci gidan wuta, kuma ya halitta ma wuta wanda za su zauna a wuta cikinta, su ma tun suna cikin tsatsan iyayensu kafin a haife su. To kaga wannan shine hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisin Abdullah ibn Mas'ud, Allah ya ƙara yadda a gare shi, wanda ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana hadisi, kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi mai gaskiya ne abin gaskatawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce lallai ɗaya daga cikin ku ana haɗa halittansa tun yana cikin mahaifiyarsa tsawon kwana 40, sannan bayan wannan kwana 40 ɗin sai ya koma wato gudan jini. Idan ya koma gudan jini, bayan kwatankwacin wasu kwana 40 ɗin sai ya koma gudan tsoka. Gudan tsoka irin kamar yankan naman miya ɗin nan wanda za a iya taune shi. Da aka ce mudgha, ita ce tsokar da bata wuce a sa ta a cikin baki a taune ta ba. Kaga shi ne za a ce yankan naman miya kenan. To annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kamar haka Allah yake fara halittar dan adam, daga nan sai ya aiko masa da mala'ika. Akwai mala'ika wanda yake malakul janin, shi Allah ya halicce shi ne kawai don ya kula da 'yan tayin da suke cikin iyaye mata. Duk abin da ya shafi jarirai a cikin iyayensu sanda ake tattara halittarsu da zuwa haihuwansu, shine aikin wannan mala'ika ɗin. Idan ya zo zai busa ma wannan ɗan tayi rai, sannan ya umurce shi da wasu kalmomi guda huɗu. Wato za a rubuta arzikinsa, cewa menene adadin abin da yake so a bashi a duniya, zai faɗa kuma a rubuta. Mu ɗinnan dukkaninmu mun faɗa, Allah ya sa mun ɗibo alkhairi mai yawa. In ba mu ɗibo ba, Allah kai ne mai littafin, ka canza mana don ka isa ka canza. Sannan kuma zai rubuta ajalinsa, tsawon yaushe yake so ya zauna a duniya. Nan kowa ya faɗi ran da zai tafi. Gashi kuma babu technology da ya nuna cewa za ka iya ganewa ko? Wani mutum ya taɓa zuwa rumfan mai waina a Zaria, kawai sai ce ka kawo tafin hannunka ya kalla. Tun muna yara, in ya kalla sai ce kai wala talauci za ka yi. Ce wani kai ai wannan gaskiya kai wai da matsala. Ce mene? Ce za ka mutu da wuri. Ya kalli wani ce za ka yi kuɗi. Ai koyi rashin sa'a ya ce ma wani gaskiya kai ƙasar gumin talaka ne, sai danna marmari da hannun. Ya ce ga talaucin farko nan, kai ma ka fara ji, ya za ka yi mun haka? To kuma ƙarya ne, wanda ya ce talakan ne yanzu yana nan ya yi kuɗi abin shi, ya yi nisa, shi kuma ko yana ina ma oho. To wannan Allah kaɗai shi ya sani. Mutum zai faɗi arzikinsa, me yake so a bashi, shi zai faɗa. Sannan ajalinsa zai faɗa, sannan aikinsa, me yake so, wani irin aiki yake so ya rayu a kai. Ma'ana zai zamto mutumin kirki ne ko zai zama kishiyan haka. Shine sannan zai tambaya shin a ƙarshe shaqiyyun, gidan wuta yake so a kai shi, au sa'idun, ko yana so ya rabauta ya zama dan aljanna. Ya Allah ka samu yan aljanna ne. To shine sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ina rantsuwa da Allah abun bautan da babu wani abu bisa cancanta face shi, lallai ɗayan ku yakan rinka yin aiki irin aiki na 'yan aljanna asin asin, har sai idan ya kasance tsakaninsa da aljannan nan bai wuce zira'i ɗaya ba. Zira'i shine daga gwiwan hannunki zuwa saman tafin yatsa, tsayi haka. Amma abin da ake nufi a hadisin Ba ana nufin tsawon hannu ba ne, ana nufin ya zo gab da aljanna ɗin, saboda aljanna tana da abun mamaki. Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce ana jin ƙanshin aljanna tafiyan shekara 500. Tafiyan shekara 500 fa, inda aljanna tana can, daga nan za mu ji ƙanshinta. To wata hajiyar ce yanzu ko za ta iya haɗa wani spices da kori da abu a ji ƙanshin girkin ta kilomita 1? Akwai? Ba mu sani ba. Akwai wasu spices da ake sai da su da suke da wannan sinadarin? Ina eh ko bisa akwai? Ina ga da kaman wahala. Akwai wasu wani wurin sai da abinci, ba zan faɗa ba dan kan kashe musu kasuwa. Suna da wani ɗabi'a, wani gas suke fesawa mai ƙanshi yake na abinci mai ɗan karan daɗi. Ta bakin windo ake sako shi, wallahi sai ya buɗe titi gaba ɗaya malam. Ba za ka san da za ka yi kwana ba. Abincin da za ka siya daban, ƙanshin daban. Ma'ana ka siya har da ƙanshin da ka shaƙa. Suna na garin Kaduna nan, amma kuma na ga sun karye yanzu, ba su da wurin. Ba mamaki wannan ha'incin ya karya su. Ba zan faɗe su ba. Allah dai shirya da mu baki ɗaya. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a nan ya ce mutum zai ta aiki irin na yan aljanna har sai ya kasance tsakanin shi da ita bai wuce zira'i ba, sai littafi ya rigaya akan shi. Wani littafi? Wannan littafin da ya faɗa tun yana cikin mahaifiyansa. Sai ya zo kuma ya aiki iri na yan wuta, sai ya shiga gidan wuta, kamar irin sa'ar Rajjal ibn Unfuwa kenan, sahabin Annabi, ko ba sahabi ba ne shi, tunda ka'idan sahabi shine mene? Mallaqiyan nabi ko duk mutumin da ya haɗu da annabi, mace ce ko namiji, babba ne ko ƙarami, amma dai ya haɗu da annabi sallallahu alaihi wasallam. Kar a ce wanda ya ga annabi, akwai wanda ba su gan shi da ido ba, irin su Abdullah ibn Ummu Maktum. Kuma Abdullah ibn Maktum hatta ayoyin Qur'ani sai da suka sauka da yawa game da shi. Da ya zo mutuwa ma yi mutuwar shahada, mutuwar da ba kowane mumini ke iya samu ba. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sahabi shine wanda ya haɗu da annabi sallallahu alaihi wasallam yana mai imani da shi, kuma ya mutu a musulunci, ko da ya taɓa fita musulunci ya sake dawowa. Saboda lokacin da annabi sallallahu alaihi ya rasu da matsalan zakka da sauransu, an samu wasu tsiraru da suka fita daga musulunci amma kan su mutu suka dawo musulunci. Saboda haka har yanzu su sahabbai ne. Ina fata mun fahimci wannan. To wannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sanar da mu cewa wato mutum zai ta aiki har sai ya zo gab da shi, sai ya aiki irin na 'yan wuta. Muka ce Arjal ibn Unfuwa, dan shi ƙarshe ya zo ya bi Musailamatul Kazzab, ya karyata Sayyidina Abubakar. Sayyidina Abubakar ya sa shi kwamandan yaƙi. Yana zuwa ya ga duniya da kuɗi da Musailama ya tara, sai kawai aka ji ya ce, "Kai, da ma fa Abubakar ya zo, shi ma sai ya bi mutumin nan." Aka ce, "Me kake nufi?" Ya ce shi kawai gaskiya zai bi Musailama ne, ya bar musulunci. Kuma ga shi ne kwamanda fa, shi ne shugaba. Kuma sai dan Abubakar bai san gaibu ba, tunda shi ba a masa wahayi. Kila da Annabi sallallahu alaihi wasallam ne da za a ce in yi riddawa ne zama kwamanda, shikenan sai abu ya kasa ci gaba, saboda shi ne shugaba kuma ya fita a musulunci. Sabai kuma ƙarshe tabi'ai dai suka yanke kawai su koma wurin Sayyidina Abubakar su gaya mishi. Suka koma suka ce mai ga abin da aka yi, shi ya ce ya koma wurin Musailama kawai zai bi duniya ne, ba ruwan shi da sabba Annabi sallallahu alaihi wasallam. Akwai wani sahabi ana ce da shi Zaid bin al-Khattab, yayan Sayyidina Umar ne, uwansu ɗaya ubansu ɗaya da Sayyidina Umar, mahaifinsu ɗaya mahaifiyarsu ɗaya, amma ya fi Sayyidina Umar girman jiki, giant ne. Sayyidina Umar yana da ƙarfi sosai. Aka ce a tarihin Sayyidina Umar, in dai ya duka to ko ya jima mutum ciwo ko ya kashe shi. In dai ka ji wani wanda Sayyidina Umar ya taɓa dukan shi, to ka tambayi tarihi, ko dai ya raunata shi ko ya kashe shi. To wannan Zaid ɗin shi kuma ya ma fi Sayyidina Umar girma, ya fi shi ƙarfi. Shi yana cikin sahabbai da an gan shi ma ana gane yana cikin su. To shi ne ji labarin Arrajal ibn Unfuwa ya bar musulunci, ya ce ya haɗu da annabi, ya yi sallah a bayan shi, kuma ya zaɓi Allah, ya zaɓi wani Allah, ya zaɓi duniya, ya ƙaryata annabi. Ya ce Allah ya haɗa fuska na da shi a fagen yaƙi. Haka Zaid yake faɗi, Zaid bin Khattab. Haka ko aka yi ilai yaƙi ya taso da jihadi, Zaid yana ciki. Sai da ya kamo Arrajal da hannunsa ya ƙara karanta mishi abin da yake faɗi. Ya ce ka haɗu da annabi ka ci amanansa bayan kai kaza. Ya ce to in ka je lahira ka ce ni na kawo ka. Sai ya sare shi, sai kashe shi. Ina fata mun fahimci wannan. Ana gamawa ya ce, "Ya Allah, ina roƙonka ni ma ka in bar filin yaƙin nan ba tare da ni shahada ba." Aka zo ana yaƙi yi zafi, sai na Umar yana tsananin ƙaunan shi a rayuwa, baya sa abin da yake taɓa Zaid. Kawai sai ya ga Zaid ɗin silken yaƙin shi ya tsinke, kuma ya san kafirai shi suke haƙo. Sai na Umar ya kwance silken shi da sauri, Ya kira sunan shi, ya ce ya Zaid, ya ce ga sulke na, karɓa ka ci gaba da yaƙi da shi. Sai ya ce ya Umar, so kake ka riga ni shiga aljannan da za a je? Ya ce tunda ta tsinke batta zan yi faɗa haka haka Allah ya kaddara. A haka koyi shahada. To shine Sayyidina Umar yana zaune, kuma ya riga Sayyidina Umar shiga musulunci. Sai a ji Sayyidina Umar yana cewa rahimallahu Zaidan, ya Allah kai ma Zaidu rahama, sabaqani ilal husnayn, ya riga ni zuwa ga wasu kyawawan ayyuka guda biyu, aslama qabli, ya riga ni musulunta, wastashhada qabli, ya riga ni samun shahada. To wannan kaga shi ar-rajjal ya nuna cewa mene, an juyar da littafin shi gab da asalin wato littafi ya riga ya akan shi kafin ya kai ga aljanna. Sannan ga Bayahudan da ke ma Annabi sallallahu alaihi wasallam aiki a gida, shi kuma Bayahude ne kafiri, yi rashin lafiya mai tsanani. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je gaishe shi, ya ga alaman zai mutu. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam bijiro masa da musulunci, kuma sai ya karɓi musuluncin, ya musulunta, ya mutu kuma a musuluncin. Aka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yana zaune a wurin, Allah ya masa cikawa. Wata ruwayan ta ce a'a, a ranan dai ya rasu, bai kwana ba. To duk wanda ka ɗauka dai, sahabbai suna zaune sai a ji sun ce o abin mamaki, wa ke so ya ga ɗan aljannan da bai taɓa sallah ba? In ka ce gani, sai a ce yaron nan bai hude. A ranar da ya musulunta bai yi sallah ko guda ɗaya ba, kuma ranar ya rasu. Kuma sai aka ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana buga cinyansa, yana jin daɗi, yana cewa alhamdulillahi alladhi anqadhahu minan nari, godiya ta tabbata ga Allah da ya kare shi daga gidan wuta, ya tsiratar da shi. To da haka irin wannan dai su ne hadisan da malamai suka kawo ƙarshen ayan suka cike da shi na cewa Allah subhanahu ta'ala yana kaddara ma mutum samun aljanna, yana kuma juya wannan abin ya zamto wani abu na daban. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya sanya mu ne wanda muka ɗibo arziki kuma za mu shiga aljanna, ya tsare mu daga shiga gidan wuta. Wanda suka mutu daga cikin musulmi kuma Allah ta'ala ya gafarta musu, ya yafe musu kurakuransu. Insha Allah sai mu takaita da tafsiri a nan, sai mu je littafi na biyu. Malam Hamza, kana tare da mu zuwa mu gama ne? To.